Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. Wato kai tsaye yanzu za mu kawo muku cikakkiyar hira da Adam A. Zango suka yi da yayan Ummi Rahab, wato Yasir Rahab, wanda aka yi hira da shi ya faɗi wasu abubuwa akan Adam A. Zango, rigimarsu da Ummi Rahab. Ga duk wanda ya saurari wannan waya da Adam A. Zango suka yi da Yasir, zai tabbatar da cewar wane ne mai gaskiya a cikin wannan al'amari, domin waya ce da aka yi kuma aka danna rikodin lokacin da ake yin wannan wayar. Amma kai tsaye kafin mu kawo muku wannan hirar, muna so don Allah ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to don Allah ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, kana ku kasance har zuwa ƙarshen wannan bidiyon, domin ta haka ne za ku yi shari'a ta adalci akan wannan abin da yake faruwa. Kai tsaye dai ka iya cewa magana ta gaskiya wannan abin ana ta mutsitstsika abin ne domin a ga baƙin Adam A. Zango ko kuma a ga laifinsa. Wanda gaskiya ga duk wanda ya saurari wannan waya da aka yi zai tausaya wa Adam A. Zango, kuma zai tabbatar da cewar akwai waɗansu masu ƙoƙarin rura wuta da ganin cewar sai sun sa an ga Adam A. Zango da laifi, musamman ma Ali Artwork Maɗagwal. Ya turo abin yana ta posting akan wannan rigimar ba tare da sanin ainihin takamaimai menene cikakkiyar hujja akan wannan al'amarin ba. Tunda a wannan bidiyon da a wannan wayar da za mu sa muku da Adam A. Zango da yayan Ummi Rahab ɗin, za ku fayyace komai, sanin abubuwa ko kuma inda aka dosa, inda za ka yi shari'a ta adalci akan wane ne ma mai laifi a tsakanin rigimar Ummi Rahab da kuma Adam A. Zango. Kada ku manta, kamar yadda dai a muka kawo muku a baya, yayan Ummi Rahab ɗin ya yi minti 20 yana wasu bayani wanda har wani yaron A. Zango, wato Babulaye, ya fuskanci kamar da kumbiya-kumbiya a al'amuran maganganun shi yayan Ummi Rahab ɗin, tamkar an sa shi ya faɗi wasu abubuwa ne. So yanzu dai wannan waya ta fita ne tsakanin jiya zuwa yau, a tsakanin Adam A. Zango da kuma yayan Ummi Rahab ɗin aka yi wannan wayar, kuma wannan wayar ita za ta tabbatar muku da ina ne ma inda aka dosa, laifin wane ne, shin Adam A. Zango ya cancanta ma a ga laifinsa ko kuma ya cancanta a yabe shi. Magana ta gaskiya dai, ni a ra'ayina ko kuma a irin shari'a irin tawa, zan iya cewa Adam A. Zango ya cancanci a yaba mai, musamman ma idan kana da ƙoƙarin yin adalci a rayuwa, irin abin da A. Zango ya yi shi ne za ka yi. Kai tsaye dai ga hirar nan ku saurara kuma ku shari'a.
Idan ma suna da contact A nan industry inda su suke contact ɗinsu. Tun da aka fara kallon Rahab, wallahi sau ɗaya ta kamun 45,000 ta ce mun kai ne ka bata. Kuma sannan na rantse da Allah, tun da muke, na rantse da Allah, wa'annan mutane guda biyun hallilin bawan ma wallahi ban taɓa ganin su ba. Kuma Kaduna ma ta zama aiki, Sabzo ne ce min za su yi aiki a Abuja. Dan a gaba na ma sun sai kayan da za su yi waƙa. Kuma Sabzo, na san lokacin da kace kai Sabzo da shi da yarinyar nan shine mazanta, da abin da za su yi ba shi da matsala. A lokacin ma na ce ba za a daga fito Abuja ma in je. Suka ce min a ai ba matsala, akwai Sabzo ita yarinya. Na ce to kin ga tun da akwai Sabzo, to shi kenan, dama Adam ya ce shi Sabzo shi ma shine manajan ki na ɓangaren waƙa. Hankali na kwance, ko a jikina ban ji komai ba. Kuma har yau na rantse da girman Allah, Prince, kai ka sani, wallahi ban taɓa neman yarinyar nan da wani iskanci ko makamancin wani abu ba tun da nake tsakanina da Allah. To saboda haka duk abin da za ta yi ta je ta dawo. Abin da ke gaya kenan su Mansur, na ce musu Mansur, na ce Rahab ta lalace a family in ba ta harkar industry kowa zai ce ni ne. Na ce amma ta lalace a industry tabbas za a ce Prince ne. Na ce kuma ni na ce amma ya kamata a ce idan ta yi wani abin da bai dace ba a industry, ya kamata kafin ta ƙara yin na biyu, ya kamata Prince ya kira ni ya ce mun yarinyar nan kaza kaza kaza, tunda ni ta san cewa idan na zo guri an ba ta ji ta baki ba, to ni zan iya mata duk wani rashin mutunci ko duka ne ban a gurin in fallasa ban taka mata wuya ba.
A to ai kai ma ka san ba idan ta ya faru a family ɗinku, dama ni ba zan sani ba, kuma ba zan ce sai ka sanar da ni ba. Kuma idan ya faru a industry, Tunda dai hani ne ba aikatawa ba, ba sai na gaya maka cewa ta yi laifi kaza na yi mata faɗa ko kuma na hana ta kaza ba. Dukkan mu mun san daidai, mun san ba daidai ba.
To ai ban sani ba, shi din da ai na gaya ma misali ban sani ba, ba wanda zai gaya mun misali Rahab ta yi ba daidai ba, ta yi ba daidai ba, ni ban sani ba.
To ai ni yawwa kai baka sani ba saboda a industry ne, ni kuma na sani kuma ina tackling, ina hanawa.
Kuma ta ƙi hanuwa misali ko?
Ta ƙi hannuwa mana.
To tunda misali ta ƙi hannuwa, ai da misali Prince ka sanar da ga abin da ake ciki. Yarinyar nan ta ƙara zuwa duk wani biki da za a yi a industry, kowane irin biki ne, in dai ba ya zamana dole ba ni zan je, misali a ce kai misali kenan zaka je, saboda haka shi za ta je, saboda haka yan biki ne na kaza na kaza kar ta ƙara zuwa. Ka gaya min wannan, sai kuma ganta a gurin, kaga shine laifi na kenan.
A'a, to lokacin da duk da dai ban gaya maka cewa na hana ta zuwa birthday din Umar M Sharif ba, amma sai da ta je kuma tare kuka je, amma ban ga laifinka ba saboda ni ban gaya maka na hana ta ba. Daga ɗaki na kuka fita ko kai ka fita ka dawo ne ta fito za ku tafi, muna tare da su ina editing ɗin nan lokacin da aka yi wannan. Daga ɗaki na fa na ce kada ta je, amma ba ta yi minti 30 ba daga fita ta ce maka can za ku je.
Allah sauƙi. Wallahi to friends, gaskiya dai ni dai abin da zan gaya ma na farko dai gaskiya ka yi haƙuri, sannan kuma na biyu ni ba zan ga laifin ka ba da matakin da ɗauka akan yarinyar nan, saboda dama ai ni dama yana gaya musu, ta ce musu shekara 10 ma da bata da dosar yarinyar nan, ita mutane za su mun adalci, ni ban da da ita misali a ce take bani ci ko sha ko wani neman hanyar kuɗi, ba ita take bani ba. Kuma ta dawo harkar nan misali ta mallaki waya, ta mallaki mota, ni ba san ta mallaki mota ba, na san dai ta mallaki waya, kuma wayan ma ka tambayi Sabzo yadda muka yi rigima da su gaba ɗaya, sun yi posta Instagram, sai ce musu hau su goge, saboda yaya na sai da kira ne ce mun to ga yarinyar nan ya ganta a hotel ana ba ta waya, wayar da an ce ta fi kowace waya tsada, sai ka ce mun ko dai ta fara kawalcin yarinyar nan ne.
Au, to ka gani ko? Ka gani ko?
Na rantse da Allah haka yana gaya min wannan yayin na ha gane shi ai ko?
Eh, na gane shi.
To sai na ce masa babban yaya ba tsakar dare a lokacin na tashi hankalinsu gaba ɗaya da Sabzo ɗin da ita yarinyar da ruwan da ya fosin ɗin a lokacin suka goge, suka ce min dala in yi haƙuri. Na ce kuma laifin Sabzo ne, saboda ni da na san za a baki wayar nan da sai na bi ki har Abuja, ko da misali dole sai an baki wayar ki riƙe ta hannunki mana, ko kuma a baki mana ba sai an nuna an yi posting ba. Duk me haka? Duk saboda a zage mu ne. Za a nawa kike? Duk wanda ya ɗauki wayar nan ya baki, to kafin ya baki ke me da ke?
Shi ne maganan, in ma bai yi ba yana da niyyar yi.
To saboda haka ni kaga misali ni akwai abin da wallahi ni kai na yarinyar na nan da Allah ta cewa sai kar a gaya mu, saboda idan an gaya mata, idan an gaya mun ta sun dole ai zan neme ta ina ta shiga. Kawai sai ya gaya mu. Na kira ta kusan ƙarfe 5 na ce.